Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Haba Inno, har yanzu baki huce ba, ni ma na huce bare ke, ke ma fa garin ku kika tafi ban sani ba, ina makaranta, sai dawowa ne ban ganki ba. Haka na haƙura shine na ji to mai bakin tsiya karki tona min asiri. Yanzu ya hanya, amma karki ƙara irin haka nan gaba. Ku dinga tunawa fa, ba zaman kanku kuke ba. Na ji Inno, ba zan ƙara ba daga wannan. Ina kin huce ko? Ya zan yi to in ban huce ba? Allah ya kiyaye gaba. Yadda Sabra ta faɗa ta yi, wato ta yi wanka, ta yi kwanciyar ta abinta, hankalinta kwance, kamar ba ita ce ta tafi ta bar baya da ƙura ba. Washe gari da safe su Sabra suna jiranta ta fito su ci abinci, sai ganin suka yi ta fito da shirin fita wani waje. Sabra ce ta kasa ajiye mamakinta tare da cewa, ke kuma ina za ki je daga dawowar ki jiya, ko kin yi wata ƙawa ne ba mu sani ba a can? Babu wata ƙawa, wajen aiki zan je mana. Na daɗe ban gaisa da Oga Sadiq ba, zan je na faɗa masa zan koma aiki. Dukkan su zaro ido suka yi da abin da ta ce, sai dai ita ko a jikinta sai ma zama da ta yi a gaban abinci ta fara ci. Har da duba agogo irin mutum ya makara a wajen aikin nan. Babu wanda ya sake ce mata kala har ta gama cin abincin ta nufi waje. Inno, ‘yan uwana, sai na dawo. To, kawai suka ce, daga nan ta fita daga gidan zuwa waje. Motar da aka kawo mata a daren jiya ta kalla tare da zagayawa, sai da ta tabbatar komai ya ji kafin ta shiga ta yi mata ki. Ko 'yan gidan ba san an kawo motar ba, don ba ta faɗa musu yau za a kawo ta ba. Jan iska ta yi tare da fusgar motar zuwa cikin garin, sai kalle-kalle take anya kamar wadda ta yi shekaru ba ta nan. Disatif Khalil ne ya kalli Sadiq tare da cewa, ni na rasa mai zan yi, yadda nake tunanin abin ya fi gaban haka sosai. A yadda ta faɗa dai ta ce, shi ne aikinta na ƙarshe, amma fa kar ka manta mahaifiyarka ta nakasa, dole abin da ciwo. Duk inda take ma dole za a kama ta, dama ai ta fi su tantiranci. Zagin Dija Sadiq ya ci gaba da yi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wanda hakan daidai yake da sukan da zuciyar Khalil ɗin take yi game da zagin. Ya isa haka Sadiq, kai ma fa matarka har da ita a cikin laifin nan, me yasa ka daina shigo da ita ne da ahalinta sai Dija kaɗai? Mamaki ne ya kwanta a kan fuskarsa. Sadiq yana ƙarewa Khalil kallo. Anya kwa kai ne ɗan uwa? Duk wanda yake zagin yarinyar nan fa a bayan ka yake. Yau kuma kai kake cewa wani ya daina? Kuma ma har wani suna na ji ka faɗa. Wace ce haka? Ko sunanta kenan? A a a, ba ita ba ne, kawai sunan wata ne ya shigo cikin maganar ba komai. Katsewa da maganar saboda turo ƙofar da kamar ya ta yi zuwa cikin ofis ɗin. Ta sha dogon hijabi irin na zamanin nan baƙi har ƙasa. Farar fuskarta kewayayya ta fito a ciki, ga kuma baƙin gilas ɗin da ta saka shi ma. Salamu alaikum, ko tattaunawar sirri kuke yi na jira a waje? Da mamaki suke kallonta. Da alama shi Khalil bai ma fahimci wace ce ba, amma kuma ganinta sai ya haifar masa da wata faɗuwar gaba. Kamar ya, mai kuma kike a nan wajen kuma yanzu? Ya faɗa cike da mamakin ganinta a garin, kuma ma a cikin ofis ɗinsa kuma a gabansa. Babu alamar tsoro da kuma fargaba. La, oga ashe ka gane ni? Shine ko ka ce na zo na zauna? Aiki na dawo mana. Akwai abin da zai kawo ni nan har ofis ɗin in ba zancen aiki ba? Ka san dai kai sirikina ne, bare ka ce soyayya ce ta kawo ni ko harka ko? Ta ƙarasa magana tare da zama akan kujerar da take gefen Khalil. Tunda ta shigo wajen take magana har ta zauna ta ɗora jakarta akan cinyarta. Khalil yake kallonta. Ita ko kula shi ba ta yi ba, sai ma surutunta da take da Sadiq wanda ya haɗa fuska yana hararta. Maraicewa ta sake yi kamar mai shirin kuka ta ce, haba oga, don Allah kai haƙuri, wallahi yanzu ba cutar ka na dawo yi ba, aiki na zo mu ci gaba, kuma ma yanzu ai babu abin da baka sani ba a kaina. Sannan daga wancan aikin ban ƙara wani ba, dama na gama, na san za ka kama ni, amma har yanzu baka da shaidar ni nake yi, don haka idan muna aiki na san za ka nemo yadda za ka kama ni, ni kuma kafin sannan Na ɗan yi aiki. Zaman gida babu abin da nake ya ishe ni. Besides, na san ba za ka kama ni ba, baka kama matarka ba ko? Takaici ne da haushi ya ishe Sadiq ganin yadda ta raina masa hankali a baya, yanzu kuma ta dawo hankalinta kwance tana cewa ta dawo aiki. Shakuruminki, yanzu ba ni ne da alhakin kama ki ba. Disatif Khalil ne ke da wannan ragamar, kuma har matar tawa za a haɗa. Kin ga kuwa ba ki da mafita. Kallon inda Disatif Sadiq ya nuna ta yi, wato inda Khalil yake zaune, ganin tana kallonsa ya sa ya turnuƙe fuska tare da juyawa gefe. Shi ma ko shi ɗin ne ina da lokacin. Na ji an ce mission ɗinsa a kan mabaraciya yake ina. Sai ya fara kama ta tukunna kafin ya zo ya kama ni. Kafin nan, ni dai kun bar ni na dawo aiki. In kuma tsoro na kuka fara ji ban sani ba. Wani kallo Khalil ya yi mata, jin wai sai ya kama mabaraciya kafin zai kama ta. Kai kuma dai ya san bata san soyayyar da yake mata ba, tunda a yadda ya ji jiya ta duro ƙasar. Wani ƙayataccen murmushi ya yi tare da cewa ba wanda yake tsoron ki V lady akan rashin barin ki aiki. Kar ki zaton don ana tsoron ki ne, batun miƙa ki ga hukuma kuma wannan dole ne idan lokacin ya zo. Ki dawo aiki gobe, sannan ƙarshen tabbatarwa ma kina ƙarƙashin tim ɗina ni da Disatif Salim. Don haka ki shirya taya mu kama mabaraciya. Idan kika yi hakan watakila ki samu rangwamen laifinki. Yar dariya kamar ya ta yi tare da cewa na gode sa, insha Allah za ka ji daɗin aiki da ni, kuma zan taimaka muku ba don ku yi min rangwame ba, sai don in dawo aiki. Aikina ne wannan karon, alkawarina da ƙasata na gaske ne, babu ƙarya cikinsa. Daga haka ta yi musu sallama ta fice daga ofis ɗin. Tana fita Sadiq ya zaro wa Khalil ido tare da cewa ka san mai kai kuwa? Dawo da ita aiki fa kai. Kar ka damu ɗan uwa, babu abin da za ta yi, ta riga ta san mun san komai a kanta, don haka ba za ta yi wani gigin yin komai ba, kuma za ta taimaka sosai wajen kama mabaraciya. Kuma wannan haka ne, Allah ya taimake mu to. Washe gari kuwa kamar yadda suka yi da Disatif Khalil, ba kunya kamar ya ta dawo aikin nata na bincike. Kusan sati guda ta ɗauka ba ta ga su Disatif Sadiq ba, kasancewar tana ta ƙoƙarin gyara abubuwan da ta tafi ta bari. Gashi ta san wani lokacin da gangan Disatif Khalil yake aikowa a kawo mata takardu, idan ta ga hakan murmushi kawai take yi. Har dare wani lokacin take kaiwa tana aiki a ɗakinta. Biron ta ne yau ma da safe tana cike wasu takardu kafin ta je ofis. Ɗakin su Kairiya ta shiga domin dubawa don ta san ba za su rasa takardu ba. Durowa ta farko ta jawo ba ta gani ba, ta sake jawo ta biyu babu, har za ta mayar kuma sai ta ga wata takarda. ‘Yar dariya ta yi tare da buɗewa tana cewa, yanzu haka Kairiya ce ta yi kasuwa, bar na ga kalaman soyayya tunda babu wanda ya taɓa ba mu sai. Cak ta tsaya da maganar ganin abin da takardar ta ƙunsa. Maganganu aka caccakawa Sabra a kan rashin fitowar ta duniya ta faɗi ta wace ce. Kan buhun ubancan mai aka yi Madina, yarinyar nan ta san ni kuwa? Ba 'yar gidan Sarkin Katsina ba, in ma 'yar sarkin duniya ce za ta gane shayi ruwa ne. Sabra, Kairi, ina kuke? Ku zo nan. Da gudu suka shigo cikin ɗakin don ganin mai yake faruwa. Turu suka yi ganin ta dunƙula hannunta tare da cije baki. Jikinta yana vibrating, ta mutsutsuke fefar a hannunta. Kin san me Kamriya? Ba wai yaushe ne ɗaurin auren? Yau ne za a ɗaura auren. Idan an taso daga masallacin Juma'a. Me yasa to ban ga kun je kun nuna kanku a gaban kowa a cikin gidan ba? Mai kuke a zaune a cikin gida? Lokacin da ya kamata a ce kuna can kuna mai da martani. Da ban gani ba shikenan haka wannan cin mutuncin zai tafi a banza? Kamriya, shhh, kar ku ce komai. Ku saka kayanku mu tafi yanzu nan, wallahi sai an je, idan kuma ba za ku je ba, ni zan je ni kaɗai. Ba dan kina kunyar uba ba kika ƙi nuna kanki? Batun in kina son mijinki kuma bai taso ba, dole sai kin nuna mata ke mace ce. Kuma in dai za ta shigo gidanki, dole ta zo a ƙasanki ba a shugabarki ba. Shiryawa suka yi cikin kaya iri ɗaya dukkansu ukun. Farida tana kallon su, tana son bin su amma babu dama saboda kar a gano tana tare da su a cibiyar bincike. Fatan nasara ta yi musu lokacin da suka shiga motar Kamriyan ta kece raini sai gidan masarautar Katsina.
Barka.
Da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.